Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na A Faɗa a Cika, wanda ke zuwa muku daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur. A wannan shirin na yau za mu tattauna ne kan batun sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Najeriya na daga ƙasashen duniya da suka fi ƙaurin suna wajen ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Alƙalma daga Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa Najeriya ta zama tamkar wata tasha ce da ake safarar miyagun ƙwayoyi daga yankin Latin Amurka zuwa nahiyar Turai da gabashin Asiya da kuma yankin arewacin wato Amurka. Bisa haka ne hukumomin Najeriya suka ringa ɗaukan matakai daban-daban, daga ciki akwai kafa hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, wato NDLEA. Kuma a yau a cikin shirinmu na A Faɗa a Cika da ke zuwa daga BBC Hausa da tallafin gidauniyar MacArthur, mun gayyato shugaban ita wannan hukuma, Janar Buba Marwa mai ritaya, domin tattauna kan waɗannan batutuwa. Janar, muna maka barka da zuwa.
Na gode.
To, shirin namu dai na yau zai duba ne kan batutuwa da dama da suka hada da gyaran halin su mutanen da aka kama bisa zargin sha da fatacin miyagun ƙwayoyi, da kuma zargin take haƙoƙinsu, da ma kuma zargin cewa su kansu ma'aikatan hukumar ba sa samun wasu haƙoƙinsu waɗanda suka kamata, da ma wasu batutuwan kuma da za mu tattauna a cikin shirin. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin gabaki ɗaya, bara mu fara da wannan rahoto da Mustapha Musa Kaita ya haɗa mana.
A Najeriya, dubban matasa ne ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da wasu kayan maye, abin da ke jirkita hankalinsu. A shekarar 2018, shirin BBC Africa Eye ya yi wani bincike na musamman kan ƙamarin matsalar maganin tari na codeine a Najeriya. Ambasada Maryam Hassan ita ce shugabar wata ƙungiya mai yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, wadda a taƙaice ake ce ma Lespada.
Yanzu an maida shan ƙwayan nan a nan kamar ado ne. Su kansu 'yan mata za ka ga in biki za a yi da ƙwayoyi za a haɗa.
Munanan hotunan wannan rahoto na Africa Eye ya karaɗe shafukan sada zumunta, abin da ya ja hankalin gwamnati kan dabaran daƙile safarar kodin da ma sauran miyagun ƙwayoyi. Hakan ya sa gwamnatin tarayya kafa kwamiti na musamman domin yaƙar wannan annoba, inda a ƙarshe aka haramta amfani da maganin na kodin a Najeriya. A shekara ta 2020, Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaidawa Majalisar Dokokin Najeriya cewa ƙasar ce tafi kowace ƙasa yawan masu amfani da muggan ƙwayoyi a duniya. Shirin A Faɗa a Cika ya zanta da wasu iyaye domin jin ta bakinsu kan yadda suke ji idan suka ga matasa, musamman ma mata, na shaye-shaye.
Sunana Raba Hassan. Gaskiya ban ma jin daɗi. Tunda duk bayan sati zuwa sati 2 muna zama akan ƙungiyoyi sabida su. Wannan ya ji ya labarin unguwarsu take, wannan ya ji ya labarin unguwarsu take, haka dagacin mu yakan sa mu mukan zauna duk bayan sati.
A iya cewa matasan suna jin kiran iyaye kuma suna tuba da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, har ma suka kafa wata ƙungiya domin taimakawa wasu matasan.
A sunana Abubakar Sha'ibu Mai Tumaki, ni ne Executive Director na wannan ƙungiya Youth Awareness Foundation on Drug Abuse. Ƙungiya ce da muka ƙirƙire ta don mu taimaki kanmu ko mu taimaki al'umma. Na taɓa tsintar kaina akan wannan bala'i na shaye-shaye, sai na ga to ya za a na taimaki abokaina, saboda na zama successful a matsayin businessman, kuma na rehabilitating kaina da kaina.
A watan Janairun 2021, Shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa Muhammad Buba Marwa a matsayin shugaban hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, wato NDLEA, wadda aka kafa a shekarar 1999. Janar Marwa mai ritaya ya yi aiki a matsayin shugaban kwamitin ba da shawarwari na shugaban ƙasa kan kawar da muggan ƙwayoyi tsakanin shekara ta 2018 zuwa Disambar 2020 don samar da wani tsari ne da za a kawo ƙarshen shan miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Sai dai a wannan sabon mukami nasa, da alamu ya fara samun nasara, musamman wajen kama manyan dillalan miyagun ƙwayoyi da gurfanar da su a gaban kotu. To sai dai duk da haka za a iya cewa har yanzu akwai jan aiki a gaban hukumar.
Mu a nan Najeriya muna da matsala babba saboda mutum ɗaya cikin bakwai suna shaye-shaye. In an nemi average na duniya, to mu mun ninka average ɗin har sau uku.
Janar, idan za mu fara da wannan magana taka da muka sa a wata hira da muka yi da kai, ya ban lamarin yake yanzu? Akwai sauyi ko kuma lamarin ya ƙara muni na shan da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya?
Allah ya taimake mu, muna samun nasarori kuma tare da goyon bayan shugaban ƙasa, Shugaba Muhammadu Buhari. Ka san cikin ayyukanmu na farko shine mu hana samun ainihin kayan shaye-shaye, ko ba haka ba? Kuma cikin shekara ɗaya da rabi haka da muka shiga wannan aikin, mun kama kayan maye fiye da kilo miliyan 3.5. To yanzu ka yi tunani inda wannan ya shiga garuruka, da ya yi ɓarna sosai. Shugaba Buhari da kanshi ya ce shaye-shaye ba masifan da ta kai ta a ƙasar nan yau. Za a yi maganan insecurity, wato maganar matsalan tsaro da kidnapping da banditry. Amma ai su da kansu ba za su aikatar da abubuwan da suke ba sai sun sha kayan maye.
Nasarorin da ake samu a wannan, a baya ka ce ɗaya daga cikin mutum bakwai na 'yan Najeriya suna shaye-shaye. Yanzu sa ya samu alƙalaman an ƙaru ne, watakila ce ɗaya a cikin mutum biyar yana shaye-shaye, ko kuma an ragu a ce misali ɗaya a cikin mutum 10 su ne suke shaye-shaye.
Yanzu na tabbata ya ragu. Amma ka san wannan lissafin da aka yi na mutum ɗaya cikin bakwai, Majalisar Ɗinkin Duniya su ne suka yi lissafin kamar shekaru 3 zuwa 4 da suka wuce. Kuma muna fata wannan shekaran za su sake wani mu tabbatar da ina muka tsaya. Amma lallai abu na gyaruwa. Tunda ka ji na ce miliyan 3.5 aka hana shiga. To kaga
Kuɗin su ya kai nawa a ƙiyasi? Kuɗin waɗannan kilo miliyan 3.5.
Ya kai biliyan 130. Biliyan 130.
To ɗaya daga cikin matsalolin da ke damun yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi shine kula da haƙoƙin ma'aikata. Kuma wasu da suke da wasu ƙwarewa da suke da ɗan masaniya kan yadda ake yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyin suke bibiyar al'amura sun ba da shawarwari kan yadda za a iya cimma nasara. Bara mu ga abin da wani Aminu ke cewa.
Sunana Aminu Muktar Bala Yakasai. Duk mutumin da ya zo aiki to yana da buƙatar shawarwari, kuma yana da buƙatar jajircewa, ya dage kuma ya sa ido sosai, kuma dole ba zai zauna a ofis ba a ringa kawo masa labari, dole wani abun sai ya tashi ya je ya leƙa ya gani da kansa, daga baya kuma sai ya zo ya aiwatar da aiki a kansa. Dole ne ya sa ido akan ma'aikatansa, ya kula da welfare ɗinsu, ya kula da su sosai da sosai, ya ba su kayan aiki na sosai da sosai. To insha Allahu idan yayi wannan, in Allah ya yarda zai cimma nasara a cikin aikinsa.
Ya yi maganar kula da ma'aikata. Daga cikin bayanai da muka samu daga ma'aikatan ita wannan hukuma taka sun yi ƙorafe-ƙorafe da dama, amma a ciki akwai batun kuɗin hutu. Wani yana cewa ma an kai shekara 24 ba taɓa bayarwa ba a cikin ita wannan hukuma ta NDLEA. Kuma shin kana sanar da haka?
Eh, kuma mun gyara sosai. Wato da na kama aikin nan sai na lura cewa staff ɗinmu sun yi wasu shekaru 10, 15 har 21 ba su samu ci gaba ba. To kaga irin wannan ba za ka samu ƙwazon yin aiki ba ai, saboda hankalinka ba a kwance yake ba.
Haka.
So yana cikin abubuwan da muka yi na farko, muka kafa wata kwamiti ana kiranta Harmonization Committee da za ta lura, ta duba da kyau, ta ga su wane ne ya kamata a gyara lamarinsu batun promotion. Kuma mun yi wannan, mun yi promoting wato kashi 75 cikin 100, ba taɓa irin wannan promotion ba a ƙasa.
Amma abin da wasu ke cewa shine idan an tashi sai a tsallake wasu sai a bar su. Ga wanda ya kai shekara 10 yana aiki sai a tsallake, sai a ɗauki wanda kamar na ƙasa da shi wanda ya kai shekara 5 sai a ninka masa ƙarin girman har sau biyu. Sai wannan na ƙasan sai ya zo ya fi wannan da yake da ya zo ya tarar. Kamar kana sanar da irin waɗannan?
Abu biyu, na farko a sani cewa kowa ba zai zama an yi promoting ɗin shi ba a wajen aiki saboda akwai vacancies, wato akwai kowane gurbi, kowane rank, yes, akwai mutanen da ya kamata su samu.
Gurabe.
So su kuma wanda ba su samu ba, yana yiwuwa suna da qualification ɗin amma ba vacancy.
Kuma wannan maganar tsallakewa, ba su gane cewa akwai yadda dokokinmu suka tsara ba. Mutum idan ya fito daga training yau na hafsa, za a ba shi anini ɗaya. Amma akwai wasu ana kiransu agents, kamar senior narcotic agent, ya yi shekaru 10 ko 15. To akwai tsarinsu in za a ba su girma ana tsallakewa zuwa anini biyu. Ko aikin soja ma haka yake.
Wato saboda irin girman aikin da suke da mahimmancinsa ne ake musu wannan, ko kuma gata ne kawai?
Ba gata ba ne. Kamar yadda na ba da bayani, haka dokan take kuma bisa ga experience ɗinsu.
Akwai wani zargi kuma da suka cewa ba a biyan sauyan kuɗin wajen aiki, wanda doka za a biya mutum, za a biya masa kuɗin masauki da kuma kuɗin kilomita na tsawon kwana 21, kuɗin masauki, amma sun ce ba a biyan kuɗin kilomita. Sai me kake akan wannan?
A da ba, amma shi shugaba Buhari ya yi mana adalci sosai. Da wannan da maganan kuɗaɗen da ake biyan iyalan wanda aka kashe, wanda suka mutu cikin aiki. Kasan dole akwai abin da ake ba su ɗan dukiya na wasu abubuwa. Duk muka iske cewa shekaru 15 da suka shige ba su samun wannan kuɗin. Ko da wani ya je aiki ya faɗi ya mutu cikin aiki, sai muka ga cewa su ma'aikatan da kansu su ne suke tara kuɗi su ba iyalin. To shugaba Buhari ya taimaka wannan, duk mun riga mun biya irin wannan arrears.
Kana cewa yanzu wannan matsalar babu ita ko kaɗan a hukumarka?
Babu, babu, duk an biya. Duk an biya.
Batun kuɗin idan an tura mutum aiki ya je ba da shaida, alal misali ya kama an da yana Ogun, yanzu an mai da shi jihar Bauchi, an buƙaci ya je kotu ya ba da shaida ya koma jihar Ogun, sai dai mutum ya sa kuɗinsa ya tafi ya je ya ba da shaidan nan, ba za a ba shi kuɗin matsuguni ba da kuɗin mota da kuɗin abinci, sai dai mutum ya sa kuɗin aljihunsa ya tafi. Sun ce yana faruwa har yanzu haka a hukumar nan taka?
Babu, da ne. Da kamar yadda na ce, shi shugaba Buhari ya ba mu kuɗaɗe wanda za mu biya duk wanda suke bin hukuma haka.
Akwai waɗancan da kace kashi 70 an musu ƙarin girma, sauran kashi 30 ya za ka yi da su waɗanda ba a musu ƙarin girma ba na ma'aikatanka?
Ai kowane shekara ana kafa kwamiti na ƙarin girma. Akwai jarabobin da suke yi kuma based on wato kaman vacancies shi ne za a ba su. So kowa lokacin shi na zuwa. Yadda na ce, ba za a iya ba kowa girma farat ɗaya ba, a ce kowa a cikin agency ya samu ƙarin girma. Muna ba su bayani kuma ana gaya musu su haƙura, kowa ya kalli gaban shi.
To masha Allah, kuna sauraron wannan shiri ne na Faɗa a Cika daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur, kuma a yau muna tattaunawa ne da Janar Buba Marwa mai ritaya, wanda shine shugaban ita wannan hukuma. Bari mu je a gurguje mu je batun kula da masu shaye-shaye da sauya tunaninsu da kuma sauya musu ɗabi'a. Ana ganin ya kamata a ja su a jiki maimakon a ce ana cin zarafinsu ko ana musu wato gwale-gwale. Amma bari mu ji abin da wani shi Malam Aminu yake cewa, wanda yana da ɗan masaniya kan harkokin yadda kuke tafi da ayyukanku. Bari mu ji abin da Aminu ke cewa.
A ofis ɗin NDLEA ɗin su a can in suka kama mutum suna yin horo da yunwa. To amma idan ka kula da mutum, ka kama shi, da ka kama shi sai ka jawo shi a jiki, kai mai wa'azi, kai mai bayani, ka nuna mai wannan abun fa ba mai kyau ba ne ba, ba daga ni ba ma Allah ne ya hana, ka nuna masa hanyoyi masu kyau inda zai biya ɓulle. To insha Allahu ana haka ana haka sai a waye gari wata rana babu. Shine abin da zan iya cewa da shi, a kula da su.
Kafin kamar da martani ka abin da shi Aminu ya faɗa, bari mu kalli wani ɗan takaitaccen bidiyo na wata cibiyar kula da gyaran halin su irin waɗannan mutane, muga a irin yadda ake kula da su a wajen. To kaga wannan bidiyo kuma kaji abin da Aminu ya faɗa. Kamar wani alƙawari za ka yi wajen inganta yadda ake kula da gyara tarbiyya da halin su irin waɗannan mutane, saboda in ba a gyara tarbiyyarsu ba ko mun daɗe da suka yi In suka fito kuma za su koma ruwa. Wani alƙawari za ka yi dangane da wannan?
Kafin wannan, cikin shekara ɗaya da rabi misali da muka kama aiki, mun kama mutane 15,000, wato masu ta'ammali da ƙwayoyin nan da sayarwa da sauransu, 15,000. Cikin 15,000 ɗin, 2,000 suna kurkuku, 8,000 sun shiga rehab namu inda aka gyara su, aka warkar da su, suka koma ciki. Amma bayan haka muna neman alfarma daga gwamnatin jihohi, kuma duk na kawo wannan maganan wajen su gwamnoni cewa su ma su miƙe tsaye su nemi irin wa'annan rehab centers, asibitocin lura da masu shaye-shaye, su kafa ko da uku-uku a kowane jiha. Shi shugaba Buhari already ya umarci wato ministan kiwon lafiya ya ƙara wa'annan asibitocin a kowane jiha ɗaya-ɗaya daga gwamnatin tarayya. To kaga in aka yi wannan, aka haɗa da na state government da namu, saboda kowane command muna da irin wannan gurin. To na tabbata abubuwa za su fi garuwa. Amma akwai magana ɗaya. Idan mai sha aka ba shi taimako a asibiti ya warke, sannan ya koma ya tadda halin da ya sa shi ya sha, kaman a ce talauci, to kaga galibi zai sake komawa. Shi ya sa muke ba da shawara wa wato state governments.
Gwamnatocin jihohi.
Eh, su taimaka, ba kawai ka warkar da mutum ka tasa shi ya tafi ba, a ba shi taimako, a koya mishi sana'a, a ɗan ba shi wani tallafi. Haka na yi a Lagos sa'in da nake gwamna wajen.
Wannan kamar kira ne kuke yi, amma akwai ku kanku kuna da cibiyoyin nan na kula da irin mutanen nan wanda za mu zo mu ji nan gaba ana cin wato keta haƙoƙin mutanen nan. Kai akan kanka, hukumar ka, wani mataki za ku ɗauka wajen ganin cewa kun inganta lamarin akan kanku kafin ku je ga gwamnatocin jihohi bayan kiran da kuke musu?
Baya cikin ainihin aikinmu. Aikinmu game da ita wannan shine a warkar da su kawai. A warkar da su kawai.
Amma kamar batun warkarwar sun zo irin wannan yanayin da kamar ɗaya daga cikin cibiyoyinku na Kano akwai zargin ba kayan aiki yadda ya kamata, motoci sun lalace. Kana sane da haka?
Eh, har yanzu suna cikin abubuwan da muka tarar, kuma muna cin masu a hankali.
Zuwa yaushe za ku cin musu ku ga kun samu daidai abin da ya kamata?
Oh, already mun ci ƙarfin wannan lamarin. Duk labarin nan abubuwa ne da muka tarar, kuma shugaba Buhari ya tallafa mana, kuma abubuwa suna tafiya yadda ya kamata.
To nan da ɗan lokaci za a ga idan an koma za a ga sauye-sauye kenan, a ga ba abin da aka saba gani a baya ba, ko kuma wanda suka shiga suka fito za su ba da sabon labari kenan cewa lamari ya sauya?
Abubuwa suna gyaruwa sosai, babu shakka. Babu shakka.
To muna tare dai da jama'a cikin wannan zaure, kuma nan gaba za mu iya koma wajen su idan akwai mai tambaya ko tsokaci. Bari mu je gare su yanzu, ko akwai mai tambaya ga shi janar. To bismillah, mal. Ka zo wajen abun magana sai ka ɗan sai ka mutum.
Sunana Abubakar Adam Funtuwa. Kuma tambaya ta ga janar shine, a yaƙi da ake da sha da hana fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, musamman a zuwan shi an ta jin yadda ake samun nasarori, amma abin da yake ɗaurewa 'yan Najeriya a kai shine har yanzu yadda shari'a take jan ƙafa ta waɗanda aka kama da laifi tu'ammali ko kuma sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Ina mafi yawanci a lokutan da za ka ga waɗanda ake gurfanarwa ko kuma waɗanda ake tuhuma, za ga imma dai direbobin motocin da suka kamo aka suke dakon kayan ne ko kuma wani abu makamancin haka. Yana da wuya ka ga an gurfanar da waɗanda su ne diloli ko kuma manyan hamshakan da suke safarar waɗannan ƙwayoyi zuwa cikin gida Najeriya, wanda ana ganin wannan ne yasa har yanzu wato matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Me janar zai ce akan wannan, sannan yadda ake tafiyar da shari'a?
To To, bara mu je kafin ya amsa, ina ga bara mu samu wata tambayar. To, ga wani mai babbar riga. Bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Musa Balami. Akan iya a zargi ma'aikatan NDLEA cewa su ma sukan ɗaya cikin masu amfani da kayan miyagu. Ban san wani mataki NDLEA suna yi batun wannan zargin ba, da kuma yadda kuma za a cire mutane kamar haka.
To madalla, muna godiya Musa. Bara mu dawo ga shi babban baƙonmu. Kaji Abubakar yana tambaya cewa ana jan kafa wajen shari'a, sannan kuma bari mu fara da wannan batun jan kafa wajen shari'a.
Na farko zan fara da maganar manyan dilloli.
To.
Saboda da ana wannan maganar cewa kan ƙananan mutane masu sayar da ƙwayoyi su ne muke kamawa. Amma duk wanda yake wannan ƙasan kuma yana kallon TV, yana karanta jaridu, yana jin rediyo, ya san cewa ba haka ba ne. Cikin wannan lokaci kaɗan da muka kama aiki, mun kama barons, wato manyan dilloli bakwai. Kuma wannan ba ƙaramin hidima ne muka yi ba. Akwai wani shekara 10 ana neman shi kafin muka shiga aikin nan. Mun kama shi. Yanzu mako 2 da suka shige muka kama wani. Kuma duk ina ganin an yi shelan wannan. Mutum ne mai shigowa da tramadol. Ya shigo da tramadol a shekara 2019. Biliyan 22, mutum ɗaya a cikin wata ɗaya ya kawo irin wannan kayan. To kaga mun kama shi kuma muna kan shari'a. Akwai kuma wasu da kuka sani, wasu har da 'yan sanda a cikinsu. Na biyu, maganan wato Shari'a.
Shari'a.
Akwai matsala. Za ka kai mutum dila ko wani mai sayarwa gaban shari'a, sai a yanke mishi hukunci a ce ya biya naira 5,000 ko ya biya, akwai wani ma har aka ce ya biya 3,000. Bisa ga wannan, ni da kaina na kai ziyara wa shi Chief Judge na Federal High Court, shugaban wato masu shari'a, na kawo mishi wannan kukan kuma ya saurare ni sosai. Tun da muka yi wannan wato zaman, abubuwa suna gyaruwa. Amma bayan haka akwai act ɗinmu, wato dokan da ta kafa mu, shi ma yana cikin gyara yanzu a wato a majalisa. Nufinmu shine mu cire fine, wato tara, A bar kawai kurkuku.
Tara, eh. Wato a daina ba wa mutum zaɓin tara, sai dai kawai a tura mutum kurkuku.
Saboda wannan aikin akwai kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, duk abin da aka ce ka biya zai biya a nan kotu ma ya tafi gida abinci.
Na'am. Akwai Musa Bala ya tambaya cewa ana zargin su jami'an hukumar su ma suna shan waɗannan kayan maye. Kuna sanar da wannan?
Babu, babu. Akwai abu biyu. Na farko, mu da kanmu daga ni har ƙasa muna drug test. Muna
Wato gwajin cewa ko mutum yana shaye-shaye.
Eh, na farko kenan. So kowa ya san wannan. Kuma ba zai san yaushe ne za a zo a gwada shi ba. Na farko kenan.
Kuna yi a duk faɗin ƙasa ko kuma dai a Abuja ne kaɗai ake yi?
Duka, duk NDLEA commands, duk NDLEA commands muna wannan. Kuma na biyu, akwai kwamiti musamman da na naɗa ni da kaina. Kuma ni kaɗai nake ba su umarni, suna iya shiga ko'ina su yi bincike, ba batun shaye-shaye ba, batun ma kayan da aka kama a tabbatar cewa ba wanda ya sace su ko ya sayar da su ko wani abu haka. So duk wannan an gyara shi.
Da yake an zo wannan batu, na san a wasu lokutan akwai lokacin da jami'an ku su da kansu za su je wurin da ake saida musamman tabar wiwi ko wajen da ake sayar da ƙwayoyi, su je su tsaya a miƙo musu kuɗi su yi gaba a bainar jama'a. Ban sani ba, kana sanar da wannan batu?
Da ba, duk wannan da ne. Yanzu duk mun gyara wannan lamari. Kamar yadda na gaya maka, akwai kwamiti aikin su kenan. Ko ina wani labari irin wannan aka ji kinshi-kinshi, za mu shiga mu tabbata. Yanzu abubuwa sun gyaru, su ma'aikatan NDLEA sun miƙe tsaye da aikin da aka sa su.
Masu sauraro, shirin A Faɗa a Cika ake saurara daga BBC Hausa, wanda ke zuwa da tallafin gidauniyar MacArthur Kuma a yau muna tattaunawa ne kan batun sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Baƙonmu na yau shine Janar Buba Marwa mai ritaya, wanda shine shugaban hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, NDLEA. Wani batu da ake ga yana da mahimmanci wajen yaƙi da shan da fataucin miyagun ƙwayoyin nan shine wato batun take haƙƙin bil'adama da keta mutuncin su mutanen da ake wato suke shaye-shaye wanda suka zo hannu kenan. Ana zargin cewa hakan na faruwa a hukumar ku ta NDLEA, ga abin da wasu da ma kuma ƙungiyoyi na unguwa da suke haɗa kai ko ke haɗa kai da sojin wannan aiki na kawar da wannan mummunar ɗabi'a. Ga abin da wasu mutane ke cewa.
Ehe, sunana Rabi Hassan. Gaskiya su ma ɓangaren 'yan drugs ɗin suna ƙoƙari. Su kuma ɓangaren bijilanti su ma suna ƙoƙari. To kamar shawara mu da muke bayarwa, kamar 'yan bijilanti sun fi 'yan drugs sanin sirrin abin. To amma su inda sukan ɓata rawarsu da tsaki, in sun zo in sun kama sukan yi duka. Mu wannan dukan muke so su janye. A bisa shawara ce in sun ɗauka dukan da in sun kama mutum shi muke so su janye. Sabida wani suna illata shi, wani dai dude gashi nan. In sun kama mutum ya kasance su ma su zama kamar yadda aikin Hizba yake, su ringa nasiha.
Tsirarar siminti ne za ka kwanta. Idan kuka ji an ce ku fita waje dukanku, za a jike gurin gabaki ɗayansa da ruwa. Duk kwana 2 sai an jika gurin. In dai ka shiga gidan dross kai kwana 10, in ka fito nemi maganin sanyin ƙashi. Ga ƙishirwa, ga yunwa, ga rashin biyan buƙatar. Yanzu yan uwanka ma sun zo, in ka gansu ai hankalinka zai ɗan kwanta. To ba za ka gansu ba. Na farko babu gurin kwana mai kyau, babu abinci mai kyau. Akwai wayansu ƙuraje kwaro-kwaro. Akan jinin mutum za ka kwanta, akan ɓargon mutum za ka kwana, ba a wanke gurin, ba a share gurin. Gwara ka kwanta a ban ɗakin cikin unguwanni haka da ka zauna a gidan ɗan dross, gurin da a kulle mutum sel kenan. Gwara ka kwana a ban ɗakin wajen gari. Wannan wulaƙanci ne wuce wannan. Baka isa ka miƙe tsaye ba a inda kake zaune sai an yi maka magana. Idan mai ɗakin ku bai maka magana ka zauna ba, idan aka fidda kai sai an maka bulala 100. Sai ka duba min yau wannan mutum ne mayunwaci, kowa ne zai ɗau bulala 100. To duk wanda ake kaji an ce mutum ya mutu a gidan da su, wannan horon ne. A basirarka, a basirar abokin aikinka, ku tattauna. Dan Allah dan Annabi, cokali 2 da safe, cokali 2 da yamma, ka gama cin abinci a ranar. Babu kwanciyar hankali, babu guri mai kyau. Aski wannan ba za ka yi ba, yankan farce, karatu ba za ka yi ba, ka tashi tsaye ba za ka yi ba. Banda waɗanda ban faɗa ba, mutum idan ya kasance cikin wannan kunci, anya ko zai gama da duniya lafiya?
Ka ji abin da Umar Jagau ya ce, ka yi mamaki da jin haka?
Ina da labarin wa'annan, amma duk an hana yanzu, an kulle su a ƙasa. Duk wa'annan local rehab centers wanda aka kakkafa ko?
Ba shi yana magana ne kan hukumar wajen idan an kama mutum a hukumar ku, don yana aka ji ana cewa idan aka ji an ce mutum ya mutu a nan yan drugs, NDLEA kenan, yana nufin waɗannan abubuwan da suka shi bulala 100, abinci cokali 2, mutum ba zai miƙe ya tsaya ba, kwanciya akan siminti. Ina cewa a hukumomin ku ne idan mutum ya shiga hannunsu.
Babu, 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 ba mu ba ne. Sai dai wa'annan guraren akwai abin da ake kiransu local rehab centers.
Wato cibiyoyin gyaran hali na da suke jihohi haka.
Akwai wa'annan local ones wanda su malamai da
masu zaman kansu.
Har a ɗaura musu Chain yawa gidajen mari, aha.
mari.
Kuma an hana wa'annan. Amma mu inda muke rehab centers ɗinmu ana lura da mutane, ba wannan ba NDLEA ba ne ko kaɗan. Ba bulala, ai bulala an hana, human rights, ba yanda za a yi bulala.
Amma yanzu ne da ka zo aka hana, ko kuma tun kafin ka zo ne aka hana? Da ka zo hukumar aka hana?
Ban san abin da suke a bayana ba, amma maganar human rights ba ma wasa da shi. Kuma yana cikin tsari na farko da muka yi, ni da kaina na sa hannu cewa a lura da duk wanda suke tare da mu. Ko yanzu ma akwai shirin da muka yi, duk za a raba musu su television, a sake ba su abubuwan kwanciya masu kyau da sauransu. Suna biya ai, suna biya. Saboda haka dole a lura da su.
Abinci cokali 2 ba gaskiya ba ne. Abinci sau nawa ake ba su abinci yanzu?
Na wannan duk ba gaskiya a ciki.
Sau nawa ake
Amma yana yiwuwa wannan maganan a baya ne, yana yiwuwa, amma definitely ba tun lokaci. Ana ba su abinci sau 3 a rana sosai kuma.
To, bari mu je ga mutane da muke zaune da su a nan, ga wata baiwar Allah. Wa alaikum salam.
Sunana Rashida Musa Kamale. Tambaya na shine, akwai wasu dilolin da za a kama su su je prison su yi shekara 2, shekara 3, sannan idan suka fito sai su fi da kafuwa. Mene wani bayani general zai mana kan?
To madalla, na fahimci tambayar. Tana cewa an a kama dilolin ƙwaya, amma idan suka je aka ɗaure su sai su dawo da ƙarfin su fiye da da. Ina kafin ka amsa, bara mu ga wani bawan Allah. To, za mu zo kanka, bawan Allah. Bara idan wancan ya tambaya sai mu zo gare ka. Bismillah.
Sunana Abraham Unaji. Tambaya na shine batun inda ya ce za a yi ma masu neman takara gwaji. Menene ƙarfin cewa wannan zai iya faruwa?
To madalla, muna godiya. Za mu ga bara mu ɗauki wani bawan Allah shi na gaba sai a amsa.
Sunana Ibrahim Musa. Wato duk wanda yake ƙasan nan, musamman gari, idan ya kai mazaɓa ko ƙaramar hukuma, akwai daba-daba inda ake sai da muggan ƙwayoyi, kuma sanannun gurare ne. Za ga 'yan sanda da jami'ai sun kai samame waɗannan guraren, bayan ɗan lokaci kaɗan za su dawo. Shin wannan hukuma tana da wata nomba ko email ko wani adireshi da za ta bayar ko take da shi ta sanar, wanda idan aka sami irin waɗannan gurare za a ke tuntuɓarta domin yaƙar wannan fitina?
To muna godiya. Bara mu zo ga babban baƙonmu domin ya amsa tambayoyin. Bara mu fara da tambayar Rashida. Tana cewa idan za a ɗaure diloli shekara 3 sai mutum ya fito da ƙarfin sa fiye ma da da. Me za ka ce dangane da wannan?
Menene ƙarfin da zai fito da shi? Saboda dukiyoyin shi, kuɗaɗen shi zai dawo ya tarar da su. Shi yasa a nawa zamanin muna jefa ka kurkuku, muna bin ƙwace dukiyoyi. Za mu kulle account, mu nemi duk abubuwan da ka mallaka da wannan kuɗin, gidaje ne, businesses ne. Mu ne kaɗai wanda muke da izini bisa ga doka da tsarin mulkin ƙasa. Muna iya shigan ko'ina, gidan kowane ne a ƙasar nan. In ma mun ga cewa ko da ba ka yi wani laifi ba, amma muna ganin information ɗinmu ya nuna cewa wannan gidan da makeken gidan da ka yi, muna ganin kuɗin ya fito daga kayan maye ne, muna da izinin mu shiga kuma mu ƙwace gidan bisa ga shari'a. Saboda haka maganan cewa wasu su shiga kuma su fito su tadda dukiyansu babu shi yanzu. Misali, akwai wani babban baron dealer da muka kama sati 2 da suka shige. Ka san account nawa yake da shi? 103, 103.
Asusun banki?
Eh, kuma duk mun bi mun rufe su. Kuma muna bin factories ɗin shi, gidajen shi, motocin da dukiyoyinsu. So mutum ya tabbata cewa a zamanin Marwa in aka kama shi, muka kai shi kotu, aka jefa shi kurkuku, ya tabbata cewa ko sisi ba zai tarar ba in ya fito.
Akwai tambayar da Abraham ya yi kamar gwaji ga masu neman takara. Kun ce za ina wannan batu yake, za ku iya?
Yanzu zan yi tambaya na farko ga jama'a a nan. Idan ka san cewa mai neman local government chairman ɗinka ko councilor ko gwamna yana shaye-shaye, in za ka zaɓe shi, daga hannu mu gani. In ka tabbatar da ka gani.
Na ga ba wanda ya ɗaga hannu.
Saboda dalilin kenan. Mutum already in yana shaye-shaye ya nemi takara, ya samu mukami, ina kuɗin za su tafi? Duk zai zubar da su wajen cocaine da sauransu. Na farko kenan. Sannan biyu, kan shi ba zai zama daidai da zai gudanar da aikin jama'a ba. To shi yasa muka kawo wannan shawara. Shawara ne, Har yanzu bai shiga wato dokan ƙasa ba.
Kuna ganin za ku iya duba da ƙarfin 'yan siyasa, kuma ba ma mutane ne watakila suke zaɓa ba, delegate ne da ake wakilai suke zaɓen 'yan takarar nan?
Yanzu kamar yadda na ce, shawara muka bayar, amma kuma za mu yi ƙoƙari abin ya zama doka a ƙasar nan, saboda abun ya kai inda ya kai, dole mu ɗauki wasu matakai irin wa'annan. Kano State Government suna yi ai. Kuma akwai wasu political parties already.
Wasu jam'iyyun siyasa.
Eh, sun riga sun amince cewa ya kamata, maganar da muka yi gaskiya ne.
Ibrahim Musa ya tambaya cewa ko kuna da wani layi ko wata lambar waya da an ga cewa ga wata daba an zo an kama sun tarwatse sun gudu, amma da jami'an ko sun tafi ko jami'an sanda za su dawo su ci gaba da abin da suke, ko akwai wata lamba da mutane za su kira kai tsaye su gaya muku ku zo da gaggawa?
Akwai a kowane state, kowane state command, amma mutane suna tsoro cewa in sun yi amfani da shi za a gano wane ne, sai kuma a je a kama su. Duk wannan tsoron na nan. Shi yasa yanzu muna cikin wani shiri daban na za mu yi app akan waya.
Wato manhaja.
Eh, in ka ga wani abu kana so ka ba mu labari, sai ka ɗauki hoto ka tura, kuma ba zai nuna wane ne ya tura ba. To wannan abun ana kan shi yanzu.
Kuna tare ne da shirin A Faɗa a Cika daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur, tare da ni Yusuf Ibrahim Yakasai, kuma yau muna tattaunawa ne da wato Janar Buba Marwa mai ritaya, shugaban hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, NDLEA. Kamar masu bincike sun nuna cewa wannan yaƙin ba za ku iya shi ku kaɗai ba, dole sai kun haɗa kai da al'umma da ƙungiyoyi da shugabannin al'umma da ƙungiyoyi na addini. Kuma a iya cewa wasu wuraren ma kamar sun fara ɗaukan mataki su yau kansu su magance kansu wannan matsala, musamman shugabannin sarakunan gargajiya, kamar yadda mai unguwar Sharaɗa a Kano ke cewa, kamar da za mu gani.
Sunana Ado Idris Sharaɗa, ni ne mai unguwar Sharaɗa Bata. Lokacin da Allah ya kawo mana dagacinmu na Sharaɗa Ilyasu Ma'azu, daga hawansa dagaci sai ya fito da wani fam wani duk wani mai kemis da yake Sharaɗa sai da aka buɗe masa fayil da adres ɗinsa da komai da komai nasa, kuma ya nuna musu cewa duk wanda suka samu ina sai da abu mara kyau a faɗe shi, kuma a kora daga ƙungiya, kuma a hukunta shi. Sannan kuma irin masu ɗaukar dangerous mandan suke yawo da shi a hannu ɗin nan, shi ma muka kafa kwamiti muka samo cewar suna bi irin manoma, suna sayar da manoma. Sai a samu manomi a masa hikima a ce wai in aka yi ma haɗi za ka yi aikin da mutum biyu za su yi. Sai ka ga tsoho ya bari yaro ya yi amfani da ƙwaƙwalwarsa ya ba shi ƙwaya ya yi aiki fiye da kima. A hankali sai ka ga tsoho ya zama ɗan ƙwaya. Ta hikima bai sani ba ina shan tramol. To shi ma muka yaƙi wannan.
Janar, kuna sane da irin waɗannan yunƙuri da al'ummomi suke yi, musamman sarakunan gargajiya, kuma wane irin tallafi kuke musu?
Muna aiki tare da su a ƙasa baki ɗaya. Na farko, wannan yaƙin idan za mu cimma buri dole a soma daga family, wato daga iyaye.
Iyali daga gida.
Yawwa, na farko iyaye za ka ga su ne suke tura yara su je su siyo musu codeine ko wiwi da wasu abubuwa. To yaro ta haka zai koyi, wata rana zai laɓe ya ce bari ya gwada ya ga wannan abun ko da daɗi. Daga nan zai zama hooked a kan shi. So dole mu faɗakar da iyaye su lura da wannan. Sannan na biyu, iyaye kuma ya kamata su buɗe idanunsu sosai a kan yara. Waye su, waye abokanan yara, yaya yanayin yaran, suna bincika ɗakunan yara in sun tafi makaranta su ga menene ke tafiya. Sannan ƙauyuka da garuruka, duk command ɗinmu har da ni muna kewaya, muna shiga ƙauyuka da jihohi, muna faɗakar da su cewa wannan abun nasu ne fa, su miƙe tsaye su tabbata, saboda a ƙauye ne aka san su wane masu sayarwa, waye masu sha. San so duk wannan abun ana yin shi da malamai da coci-coci da sauransu. Akwai abin da muke kira WADA, War Against Drug Abuse, wato yaƙi da masu shaye-shaye da talaucinsu.
Tun daga unguwanni kenan?
Wannan WADA ɗin ya soma watan June bara, wanda shugaban ƙasa da kanshi ya yi launching nashi.
Watan Yuli.
Kuma cikin tsarin kowane ƙauye a ƙasar nan su kafa kwamiti na wannan. To ita kwamitin ɗin nan ita za ta gudanar Da abubuwa. In kuma akwai wanda za ta nemi tallafi ko wani taimako, za ta nemi NDLEA.
Amma akwai cikakken bayani, jama'a sun san da wannan wada ɗin nan, mutane sun san da shi, kuma suna kafa waɗannan kwamitocin?
Ko ina ana yi yanzu, ko ina ana yi, kuma har masarauta ma muna gaya musu haka. Ni da kaina yana kewayawa, duk commands ɗinmu suna kewayawa, suna har makarantu ma suna shiga. Kwanakin baya ni da kaina na shiga University of Abuja, muka kafa nasu kwamiti. Muna cewa a jami'u yara in za su soma wato makaranta ko sun dawo daga hutu, a yi musu drug test. To in ka san cewa za maka drug test, in kuma positive ne, wato aka kama ka da cewa ka yi shaye-shaye, za a kore ka ko za a yi wani maka wani hukunci. Kaga duk za a kore shi, je counseling, ya dawo da takarda cewa baya, ya daina shaye-shaye, wato negative kenan. To kaga mutum ya san zai fita ya yi wata 3 ko 4, wanda suka soma tare sun za su yi gaba ai, so yana baya. To kaga wannan ba zai so ba, shi yasa irin wannan zai sa su daina.
To bari mu je ga batun shaye-shayen mata. Da zarar an yi magana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, an fi tunanin cewa maza ne suka fi, kuma mazan ma matasa masu matsakaitan shekaru. To amma akwai bayanai da ke cewa mata da dama suna shiga cikin wannan mummunar ɗabi'a ta shaye-shaye, wanda kuma ba kasafai aka fiye jin bayanansu ba. Bara mu ji wata wato ƙwararriya kuma wata shugabar wata ƙungiya da suke yaƙi da sha da fataucin da shan miyagun ƙwayoyi kan wannan batu.
Akwai matasa mata wanda su kuma ba sa fitowa, da matan aure su ma ba sa fitowa saboda suna tsoro maganganu na jama'a, kyara na jama'a. Suna tsoron fitowa su nemi ma magani a irin wannan. To su ake kiransu da hidden population. Ba a samun actual figures ɗinsu irin a tantance a san ai mata nawa da yanda idan na mazajen ake samu.
Ambasada Maryam Hassan kenan, shugabar wata ƙungiya ta mai ake kira Lespeda. Kamar kuna sane da alƙalman cewa mata suna shaye-shayen nan sosai kuma su a ɓoye suke yi, bayanai kamar ba su fiye fitowa ba?
Na farko ita Lespada muna aiki tare da sun fi 1000 irin wannan committees a ƙasa wanda suke haɗa mana hannu.
To. Irin waɗannan ƙungiyoyi.
Eh, duk suna ƙoƙari. A tsarin da muke ciki yanzu, kashi ɗaya cikin huɗu masu shaye-shaye mata ne, kuma ba abin da ya fi wannan lalaci, saboda mataye su ne wato uwar gidaje ai ko yara daga gare su za su yi koyi. So wannan is very important maganan da ta kawo. Abu biyu ne muka lura da yake kawo problem. Na farko akwai talauci a ciki, akwai frustration, kuma akwai matsalolin cikin gidaje. Kuma zan ɗauki wannan daman in yi wato kira ga mazaje su yi adalci a gidajensu, saboda yana cikin big problem da mata suke samu. Za a ga saboda rashin zaman lafiya shi su fake suna irin wannan shaye-shayen. Akwai abu musamman da idan Allah ya taimake mu nan da wata 2 za mu gama shi. Za mu yi call center, saboda su matayen nan kamar yadda ta faɗa ba sa son su je rehab center saboda za a gansu. Eh, za a ce a ashe wance tana shaye-shaye, ta magashi mun ga ta shiga waje kaza. To kaga ba za su je su nemi taimako ba, za su zauna a gida sai su yi ta shaye-shaye kuma it gets worse. So akwai call center, wato lambobi ne za mu fitar da shi yanzu. Muna kan shirin, amma Allah ya taimake mu muna ganin nan da wata 2 za mu ƙaddamar da wannan, wanda shi ne wato a nan cikin gidanka za ka yi waya, ka nuna ga abin da ya dame ka, ka sami ko bayani ko taimako ko recommendation inda za ka je a taimake ka.
Mutum kenan ya ce ina shaye-shaye ko kuma menene, saboda in mutum ya ce ina shaye-shaye kada kuma a zo a kama shi daga kira neman taimako kuma a je a tafi da mutum a ajiye shi a cibiyar gyaran hali.
Babu. In ka lura da na ce mun kama 15,000, 7,000 a cikinsu ai Mun kai su 8,000, mun kai su rehab ɗinmu kuma mun gyara su. Eh, so muna dubawa sosai. Ba lallai in aka kama ka kana sha za a tura ka court ba. Amma ba zan faɗi menene muke dubawa da za mu tabbatar da ko a kai ka court ko a kai ka wajen treatment. Saboda duk in na ba da irin wannan bayani, duk kowa zai soma.
Idan na fahimce ka, kuna sauya salo kenan, maimakon horo da azabtarwa zuwa ja a jiki da gyaran hali da sauya ɗabi'a?
Yawwa. Eh, saboda ka san wannan abun shaye-shayen ciwo ne fa, ciwo ne, kuma galibi suna neman taimako, ba lalle kurkuku ba. Amma yadda na ce, akwai abun da muke duba in muka kama, akwai abubuwan da muke duba mu tabbatar wannan mutumin a gurfanar da shi gaban shari'a ne ko a bashi taimako, wannan mu muka sani.
To, bari mu ji shawarar kuma wani ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa daga birnin London na Burtaniya.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Muftahu Muhammad, ni ƙwararren likita ne a ɓangaren lafiyar ƙwaƙwalwa, wato consultant psychiatrist. Shugaban hukumar NDLEA, wane haɗin gwiwa ne kake yi da sauran hukumomi masu ruwa da tsaki a al'amuran jama'a domin ganin cewa an yi maganin ko kuma an hana mutane wannan shaye-shaye a karon farko? Mun sani cewa kuma akwai shirye-shirye da hukumar NDLEA take yi wajen kafa wasu cibiyoyi ko rehabilitation centers na maganin gyara halin masu shaye-shaye. Wane ƙoƙari ne ake yi wajen ganin cewa lallai waɗannan wurare an shigar da su masu shaye-shaye, musamman ma wanda suka farfaɗo ko kuma suka warke daga shaye-shayen, wajen kafa wannan wurare, ganin cewa lallai abubuwan da za a aiwatar a wajen sun dace da abun da su masu shaye-shayen wanda za a yi abun saboda su sun zama suna da ruwa da tsaki a kai?
To, ka ji tambayar shi likita, ban sani ba ko za ka amsa? Gabanin mu gaba.
Eh, muna aiki tare da Council na Psychiatrists of Nigeria kuma
Kamar majalisar likitocin ƙwaƙwalwa ta Najeriya.
Haka yake. Ka duba fa, wa'annan likitocin a ƙasar nan ba su fi 170 ba, 170 a ƙasa baki ɗaya. Da dama sun gudu suna waje suna ayyuka, kuma ba za mu hana irin wannan ba, amma muna bukatan a ƙara wato likitocin ƙwaƙwalwa a ƙasar nan saboda akwai bukatan su a rehabilitation centers. Na biyu, akwai Pharmacist Council na ƙasa, su ma muna aiki.
Wato majalisar masu harhaɗa magunguna.
Haka yake, su ma muna ƙara da su. Kuma a ƙarshe, kamar bayanin da ya kawo da tambayan da ya kawo, wannan shekaran za mu gina rehabilitation centers guda uku kuma sababbi, in Allah ya yarda, manya-manya wa'annan.
A wannan shekarar za ku gina su cikin kafin?
Yana cikin wannan kasafin, wato budget na wannan shekarar.
A ina za ku gina su?
Za mu gina ɗaya a kudu, ɗaya a Abuja, ɗaya a arewa.
Kun tantance jihohi ko kuma dai ba ku tantance mana kudu da arewa?
Eh, ba mu tantance ba saboda akwai wasu masu attajirai na ƙasa. Mun yi magana da su, sun nuna cewa za su taimaka su ma su gina nasu. So muna son su fito da inda za su gina nasu saboda kar mu je mu yi a guri ɗaya.
A waje ɗaya. To, kamar yaushe za su fara aiki? A wannan shekara za su fara aiki kuma sai yaushe?
A wannan shekaran, yanzu muna jiran budget ta fita ne.
Ya yi magana cewa ku haɗa kai da tubabbin masu safarar ko masu sha da fataucin miyagun ƙwayoyin nan wajen yaƙar ɗabi'ar. Kuna yi?
Sosai. Yanzu wannan Pharmacist Council da ka faɗa, akwai act ɗinsu, act wato dokarsu yana gaban National Assembly. An yi second reading ko kuma muna fata ba da daɗewa ba za a fitar da su. Misali, patent medicine stores, wa'annan ƙanƙananan masu sayar da
Wanda ake ce musu kemis na sai da magunguna a unguwanni.
Yawwa. Kana da labari, bukatan ka buɗe irin wannan kawai shine wai in ka iya karatu da Turanci, ba ma wai ko ka yi secondary ko wani abu, in ka iya karatu da Turanci kenan ka je ka buɗe.
To ka ga wannan duk yana cikin gyaran da za a yi.
Kai wani aiki kake yi? Wani mataki kuke ɗauka wajen, tunda doka bata ba su dama ba, wani mataki kuke ɗauka ganin cewa an ɗauki mataki? Za ku je ku rufe su ne iyakacin gwargwadon ikon ku?
Eh, amma muna aiki da nasu ƙungiyan. Su ma suna da nasu ƙungiyan. Muna tafiya tare da ƙungiyansu, kuma su ƙungiyan da kansu suna hukunta kansu.
Guda nawa kuke fatan wataƙila rufe nan da shekara nan ta ƙare? Kuna da wani adadi kuna so ku rufe irin waɗannan kemis kemis guda kaza?
Babu, ba adadi. Muna kewayawa, kuma abun ba a yin abu da gaggawa a public policy, saboda jama'a a ƙauyuka su wa'annan mutanen su ne suke ba da magunguna. So muna dubawa da kyau kafin mu yi hukunci. Wani lokaci ba sai ka rufe abu ba. Akwai hanyar da za ka bi ka gyara lamarin su daina wasu abubuwa saboda jama'a su ci gaba da amfana.
To muna godiya, bara mu koma ga mutanen da muke tare da su a wannan ɗaki. Za mu ɗauki tambayoyi uku. Za ka fara, sai ga wata 'yar uwata can, ga kuma ɗan uwana. Ina ga da su za mu rufe. Bismillah, ka zo wajen abun magana sai kai magana. Ka ɗan matso kusa da abun maganar.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Comrade Aliyu Aminu Waziri, ina representing Foundation for Civilian Peace in Nigeria. Ina so in san, mai girma shugaba, wane haɗin gwiwa kake da ƙungiyar direbobi na ƙasa, musamman manyan tankers da kuma manyan motoci da suke bin hanya? Mafi yawancin wa'innan abu da ake tahowa da shi a motocin nan ake wucewa da shi. Ban san wane irin haɗin gwiwa kake tare da su ba.
To ga, okay, muna godiya. Ga wata a nan, bismillah, ki zo wajen abun magana.
Salamu alaikum. Rukaya Ibrahim sunana. Ina da foundation, Rukaya Ibrahim Foundation, and I've been following up da wannan.
So, ƙungiyar ki ta yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi ce ko ta menene?
Foundation muna taimakawa the less privileged,
Wato masu rauni.
Especially mata.
To, okay, to menene tambayar ki?
Tambaya na shine ina so in sani, what about private schools? Yaran da suke private schools.
Wato makarantu masu zaman kansu.
Yeah, da suke shaye-shaye, most especially private schools. Ana zuwa gurin ne a duba su koko ana waiving, ana ba da waiver?
Ana kawar musu da kai kenan.
Na?
Ana kawar musu da kai. Ana daga musu kafa.
Eh, to tun da Ka san private school yaran masu kuɗi ne a gurin, ba 'ya'yan talaka.
Madalla. To mu za mu ji abin da zai ce.
Na
Ga yawa, bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Dr. Isa Adamu, ma'aikacin kiwon lafiya ne ni. Mun sha samun ci karo da ma'aikatan NDLEA abin da ya shafi rubutawa ko prescribing magani wa waɗanda ba su da lafiya. Daga baya sai ya zamto cewa an bibiye su, musamman a ƙauyuka, an bibiye su, an karɓi wannan magunguna, sannan an je an sake rufe su saboda wasu dalilai. Daga baya kuma ya zamto cewa wannan buƙata da aka ba su magani ba a je ko ina ba, sannan kuma suka dawo gida sai sun sake sabon abin da ya shafi shiri na zuwa asibiti. Kirana ga General a nan, me shawararsa na ganin cewa an daidaita wannan rashin daidaituwa tsakanin rubuta maganin da ya halatta a sha shi, sannan kuma kawai saboda wasu dalilai a kama mutum a rufe, sannan ba a je ko ina ba, ya dawo ya sake shirin zuwa asibiti?
Kamar wataƙila kafin ka tafi, shin magungunan kuna rubuta musu a takardar asibiti ne ko kuma a takarda taku ta ƙashin kai kawai ka yage takarda ka rubuta masa?
Akwai abin da muke kiransa prescription sheet, wanda paper ce, takarda wadda a rubuta magani. To za ka tarar da marasa lafiya suna da wannan takardun a hannunsu ko wannan paper a hannunsa, amma duk da haka saboda ko an raina musu hankali ko wani abu, ban dai san me yake faruwa ba, musamman a ƙauyuka an fi samun wannan matsalar, sai a riƙe su, ga takardun ga komai, amma kuma sai an sake zuwa an yi belin su, su dawo kuma sake zuwa asibiti. Me General yake wannan saboda tabbatar da wannan alaka ta zama to cewa maganan da ya taimakon su a rashin lafiyarsu shine zuwa gaba.
Muna godiya, Dakta. Ban sani ba da wacce zaka kake so ka fara amsawa.
Eh, bari in soma da na masu motoci. Yana cikin wato dokanmu cewa duk mota ko jirgin sama ko jirgin ruwa ko keke ko mashin, duk abin da muka iske ya ɗauki kayan maye, za mu kama shi mutumin mai tuƙi da kayan mayen da ita motan ko jirgin ruwan. Yanzu cikin wannan Shekara ɗaya da rabi mun kama jiragen ruwa wajen guda uku manya-manya saboda sun kawo cocaine daga Brazil, kuma duk za a kai su kotu. Amma akwai wani sharaɗi a wajen, muna adalci. Wani lokaci za mu iske cewa kai mai mota ba ka san cewa direban ga abin da yake ba, ka ba shi aiki ya kai kaya kaza, sai a hanya shi kuma ya yi nashi. Duk muna bincike wannan. So a ƙarshe muna tare da Road Transport Workers, NURTW.
Ƙungiyar direbobi.
Sannan kuma Road Transport Owners Association.
Ƙungiyar masu motoci.
Masu motoci, duk muna aiki tare a kowane state. Ni da kaina ina kai ziyara, ba ziyaran da na kai a jiha da ban kai musu ziyara a secretariat ɗinsu ba, saboda mu yi aiki tare. Kuma gaskiya suna iyakacin ƙoƙari. Kuma maganan gwaji ɗin nan suna ciki, gwajin direbobi, kuma muna haɗa kai da su a motor parks.
Wato tashoshin motoci.
Eh, mu tabbata ba irin abubuwan nan.
To akwai tambayar Rukayya Ibrahim cewa makarantu masu zaman kansu, shin ana aiki a nan ko kuma kuna ɗaga musu ƙafa su?
Ba bambanci da private schools da public schools, duk tafiya ɗaya ne muke da su. Kuma muna kiransu su da kansu su miƙe tsaye, su haɗa kai, su yi wannan maganin drug test. Shi ne ba wani abun da ya fi a yi wannan saboda a san wane ne yake sha, wane ya kamata ya je treatment. Saboda tun da wuri in ka kama mutum kafin ya yi nisa ya fi sauƙi gyaran kafin
wato ice tun yana ɗanye ake tankwara shi.
Da shi ne. Kuma muna fama muna fata su yi counseling center su kuma na taimakawa.
Sai tambayar Dr. Isa Adamu cewa za a rubuta wa mutum magani a asibiti, amma sai jami'an ku su bi shi musamman a ƙauyuka su kama mutum kuma mutum ya koma ruwa.
Wannan maganar na ji mamakin shi ƙwarai da gaske, saboda magani har guda nawa ne mutum za a bashi wanda za a kama shi da shi? Abu ɗaya da nake son faɗa kawai shine cewa Najeriya na wato ɗaya daga cikin ƙasashe abun mamaki wanda kai mai neman lafiya kai da kanka za ka je pharmacist kuma ka gaya ma pharmacist ga abin da kake so. Wannan
Wato mutum ya je kemis gaba ya ce ga abin da maganin da za a bashi.
Haka yake. Ai ko ina a duniya likita ne zai maka prescription ka je. So wannan bill da na faɗa da yake National Assembly, wannan gyaran yana ciki wanda cewa sai likita ya baka. Amma idan likita ya ba mutum prescription ka je ka sayi ka je pharmacist ka karɓi magani, na ji mamaki ba wanda zai kama.
To madalla, muna godiya Janar Buba Marwa mai ritaya, shugaban hukumar NDLEA da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya. Mun gode, kuma kayi alƙawura kamar guda uku cewa za a kafa cibiyar wato katta kwana da za a dinga karɓar kira-kirayen waya, kuma sannan za ku samar da wata manhaja da mutum zai dinga tura bayani idan aka samu batun shaye-shaye, sannan kuma za a gina cibiyoyin wato gyaran hali a jihohi za mu guda uku, aƙalla guda uku a Najeriya. Za mu ci gaba da bibiya kuma za mu yi farin ciki in kuka gayyace mu ɗaya da kowanne daga cikin wannan cewa za ku ƙaddamar da shi, za ku gayyace mu, za mu je mu gani kuma za mu kawo mutane rahoton abubuwan da kuke kuma muna fatan Allah ba da ikon aiwatarwa.
Amin.
Muna godiya ga baƙonmu Janar Buba Marwa, kuma muna godiya ga dukkan baƙinmu da suka kasance a nan da waɗanda suka samu suka tambaya da waɗanda ma ba su samu suka tambaya ba. Dukkan muna godiya da amsa tambayoyi, wato gayyatar mu da kuka yi, sannan da masu kallon mu da masu sauraron mu a gidaje kuma muna godiya ga baki ɗaya. A madadin dukkan abokan aiki da Jimmy Saleh wanda ya shirya shirin, da kuma Lawal Nuhu Suleiman da Bashir Idris da Lawal Nuhu, a madadin BBC Hausa da gidauniyar MacArthur, ni Yusuf Ibrahim Yakasai nake muku fatan a ci gaba da kasancewa da mu a koyaushe. Assalamu alaikum.